Lallai alu aure ya yi daɗi. Garba jikan Garba habu na habu. In kiyama ta zo. Yi shiru ango, zauna. Zauna ango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna mana. Daushe. Daushe. Me ya faru? Amarya ce ta mutu ko kuwa? To kai banda abanka ango, maimakon a ganka kana dariya kana washe baki, sai kuma mu ganka rinta batan taman kuka.
Eh, eh. To kuma ba share baki ba kama take ban ta kama kukan za yi kukan za yi.
To ai kukan ka zo da shi. Kai da ango.
Kwanan goyo fa ne fa. To kwana ne fa da goyo fa a gidan fa.
To banda abanka Daushe, me dan kai goyo ba me ya ka goya ba? Wani abu ne dan ka goya ta? Ka tallata shi ka tafi.
Kwana ne fa da goyo kamar masara fa a gidan nan.
To ai shi ne daidai.
Ina yaron da ta ce za ta zo da shi?
Eh.
Ai ba jariri ba ne. Yaro ne madakin ƙato. Wallahi duk girman injin nika sai yaron nan yayi gammo ya ɗauka. Ya kusa binka.
Ki yara?
Shi ta goya min.
Kamar ya ta goya a bayan ka kwa ita?
Ta goya min shi. Bai ya hana ta bacci.
Eh, a ƙwarai. To kai renansa kenan. Kai kamar yaya ni ba ban gane harkar nan. Ka zo ka ni ka dame ni da kuka?
Raina ne ya ɓaci.
Haka ake yi?
Raina ne ya ɓaci idan ban yi wannan kukan ba, wato ni na sa abin da zuci.
Wai kai kana nufin da ka goya yi ba zai kashi rumfa ba?
Wace rumfar? Na tsakar gidan fa inda ta goya min shi ba. Zani fa bai sai ɗauki wannan ba.
A
Igiyar shanya muka kunci yadda ka san za mu goye damin rake haka ta goya min shi. Kwana ne da goyon wannan ƙaton banza a tsakar gida.
shi yaron.
Shi ƙato dai.
Ai yaro ne dai ba haka ta ce ba?
A ƙato dai, ƙato.
A ƙwarai kai ka ta
Kwana ne ina zagaye tsakar gida da shi. Yaro ƙato ne madakin ƙato.
ita tana ina?
Tana ɗaka tana bacci.
A an haɗu da aiki.
Yawwa, saboda haka ni na san irin kwanan da na yi. Yawwa, ni na san irin abubuwan da na yi. Amma kar mu ƙara haɗuwa da kai kai mun irin wannan abubuwan. Kar mu ƙara haɗuwa ka ce min ango. Yawwa, ka bar ni kawai.
Wai kai kana nufin ba ai komai ba duka daren nan awaye gari sai goyo?
Ye?
Eh.
To yanzu kai ban da bulkumi ne kai, ya zan iya komai da goyo? Budiddigi ne ni? Ya zan iya komai da goyo? Nan da goyo budiddigi ne ni zaka ce na yi wani komai da goyo?
To ɗaya, yanzu me kake ganin za a yi?
Yanzu ka ban shawara.
Yanzu shawarar da zan baka ita ce guda ɗaya mafi sauƙi mafi masala.
Eh, to, na gode.
Ka yi haƙuri. In an ci moriyar ganga wata ran za a yi da koranta. Ka ci gaba da haƙuri.
Wannan gaskiya ne. In ci gaba da goyon kwauren ƙaton.
Ƙwarai kuwa, ya za a yi wata ran?
Bai ban abin da ban gane ba.
To,
Ka ce in yi haƙuri, in yi haƙuri da me? In yi haƙuri da shiga ɗaka ko in yi haƙuri da goyon ƙato?
ai Daushe, duk abun nan guda biyu sai kai haƙuri da su.
Na'am.
Dole ka ci gaba da wata ran kai haƙuri za ka ci moriyar ganga ka yi da koren wata ran.
Da shiga ɗakan.
Ƙwarai kuwa, ai abin da ya zo a haka.
Yanzu kai kana ganin ango zai yi haƙurin shiga ɗaka?
Wata ran sai labari.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuwa?
To, Allah ya mai da komai sauƙi.
Amin. Ɗaya mana kai da Allah ne magana kana. Wai me haka? Kai! Allah ka tsaya kai ana shawara kana ta wani uban kuka sai ka ce wanda aka yi.
To yanzu man da wulakanci da goyo zan yi wani abu. Man da ɗan iska ne kai.
To kai ya kake gani za a yi?
Kunkuru ne ni zan yi wani abu da goyo?
Ya za a yi?
Dala gurin kan da akwai ɗan wani abu siya min algaragis.
Ba ta baka abinci ba?
Kai na tsaya ma ka yi abinci.
To kai shikenan ka tashi ba komai ba wancan labarin ba wannan?
Dala mai hika Jakara ka siya min gurasa.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe menene yake?
Dan Allah kan dawo ki gyara mana gidan nan sosai yadda za mu samu gurasan nan.
Insha Allah mai gida gurasa za a yi.
Kuma ki gane ba ne gurasa za a yi.
Shi kenan insha Allah.
Yayi mutane na yayi. Yayi fa. A kwafsa, a kwafsa, a buga, a buga. Shi ne magana. Eh.
Barka da dare.
Baka da.
Ina gajiya baba.
Ina gajiya.
Amun lafiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Madalla.
Ina yini?
Lafiya lau. Ina gajiya. Yaya.
Ah,
Arasa lafiya.
Lafiya lau baba.
To.
Baki ne mu.
To madalla.
Tunda muka sauka muka tambaya sai aka mana kwatance da gidanka.
Eh.
Sai muka shigo mu zo mu yi bayanin kanmu.
Allah sarki.
Muna so mu samu masauki a gidanka.
Allah sarki. A nan ɗin?
Eh.
To yanzu daga ina kuke, daga ina tukuwa?
Daga Tafa muke.
Tafa?
Eh.
Ya su dan kwairo?
A su dan kwairo lafiya kalau.
Su sina na.
Suna nan lafiya kalau.
Mutane ne.
Duk ka san su.
Ah, sun san Allah wallahi.
Duk ka san su ba.
Ah! Daga can ƙasa ma kan hanyar Abuja.
Eh.
Akwai wani ɓarawo. Ɓarawo Jafaru. Abokina ne shi da ya fara sata ne muka bata. Eh.
Baba ai kowa ya kalli idan ka ya san ba tsohon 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 dan duniya ne.
Wa kai na shiga prison ya fi sau 60. Kaga a Lagos na shigar ta a Lagos a prison na shigar ta bakwai. Na da Ilori na shekara wajen ko tara ne? Kai a Libya ma, a Libya Misrata.
Eh.
Nan ma na shiga prison.
An yawon duniya baba. Gaskiya ne.
To yanzu ita wannan ɗin yaya matarka ce? Karka damu. Karka damu. Dai nan ne mu ka samu gida. Ku shigo. Shiga mana ke ma. Ku shiga da wannan. Eh, ku shiga buɗe. A share ki. Yayi mutane na. Yawa.
Daushe, ma gidan daushe.
Ba shi mana.
Ya ga leda, to kuma daga kawai an ya ga leda sai kama jiniya.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ga watan bare. Ni ma na bare wa kaina.
Ci za ka yi?
Gidan daushe.
Na mai jiniya ni ma ci zan yi. To shikenan. Ni ko ba jiniya ba ci zan yi.
Wannan ma sa'a ka ci ka ci.
Sokara ayaba kake kaman kana sawa a buhun leda.
Maza ci kayan ka ɗautan mama.
Kai ɗan gangami. Kai ɗan gangami. Yanda yaron na yake kwarfar ayaban nan fa wannan duk abin da ya samu ba zai ɗaga mar ƙafa ba.
To in bai ci yana ƙoshi yaushe zai kai haka? Kai ka kalle ka fa.
Wannan gaskiya ne.
Kai baka ga kanka ba ne?
Ni ɗin ma kiwon ne ya kawo haka. Kai? A kai?
Maza sha ɗan autan ma.
La la la! Kamar an juya lambatu wallahi. Jar uba.
Lafiya ce.
Wannan ko kududdufi bai kai shan ruwa ba. Kada ka robar tashi guda. Yadda kika san a jarka aka juye ya kwarfe ruwan nan roba guda. Ki duba tsayin ayaban nan ya kwarfe ta.
To.
Me za a yi maka?
A tula ni.
Bacci yake ji.
A kula ni ko me a kula ni?
A tula ni.
Ture shi yana.
Yar Fulani.
Tura shi za ka yi ya kwanta.
A tula ni.
Mirgi ne shi kenan. To.
A'a, ya kake mai da ƙarfi haka ne? Na 'yan gayu za ka mai.
To, ai, tura wannan ɗaya yake da tura tifa. Wannan ɗan gangami tura wannan kuɗi ɗaya za a biya kan ka tura tifa. Anya, karki ce na cika ki da surutu, anya bai da taɓin hankali.
Ashe ko in yana taɓin hankali kai ma kana da
Wannan gaskiya. To kuma da uban sa dole sai an yi wasa da dariya.
Wai ai ka dinga rena min hankali.
Allah ya miki albarka, Allah ya raya mana. Allah ya raya miki. Ai ni da abin da na faɗa in dai kina so ni ina jin daɗi. Yanzu ya ce a tule ni, ni kuma zan shiga ɗaki wa zai tule shi. Da Allah ina da wata shawara. Yaron nan ya kamata mu tattara masa 'yan komotsansa mu zuba mar a gana mazgo ya samu ya koma gida ya ƙyale mu mu ci amarcin mu. Har yanzu ba ban san wani wata soyayyar amarya da ango ba.
Har yanzu ba mu ci amarci ba tsakanin ni da ke.
Ai mai gida ba za ka gane ba ne, magana ake yi ta mayu.
Ban gane sabgar mayu ne suka kama shi ba.
Wallahi sharri ne na mayu. Amma in Allah yadda in muka ba a hankali komai zai yi mana daidai.
To na gane. Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Domin su mayu in ban na matsa sai ni ma su bige ni.